Okay. So dalilin da yasa nake son ɗan ci wani abu, saboda maganar da shi Malam Haruna yi wa Adamu da kuma irin responding ɗin da shi Adamu ya yi. Ina ga jiya ko shekaran jiya, in ban manta ba, social media akwai wanda ya posting wani magana, ban san ko da gaske ba ne, yake wa shi Malam Adamu addu'a, ya ce Adamu ya yi addu'a Allah Ubangiji ya sa kafin ya mutu ya bar duniya bar shirin fim. Live na ga wannan magana, amma da yake ba a page. Ok, a Saudiya ne ko a Ka'aba?
In dai haramun ne kamar yadda
ke faɗa.
Fitar daga cikin.
Sannan magana na biyu kuma, shekaru ba zan manta ba, kusan 2 ko 3 da suka wuce, da Malam Adamu ya samu matsala da Asadul Islam Sheikh Alkasim, ba zan manta ba lokacin mun yi magana da shi Alkasim, akwai yaron Adamu wanda kusan duniya kusan duk ta san shi. A lokacin na ji shi Adamu yana magana, ya ce yaron yana karatun Ƙur'ani har yana da kusan haddan izu 30. So abin da nake so na faɗa a wannan point injection ɗin shi ne, da na Malam Haruna, kowa dai ya ga abin da ya faru lokaci ɗaya ba zato ba tsammani, ga layin da yake daidai ya shiga harkan da'awa, ko ya ga irin karuwan da ya kawo musulunci. Kuma a yanzu duk duniya ta shaida ya yi wa musulunci amfanin da wasu sun fi shekara 20 suna da'awa, wallahi ba su yi wa musulunci amfanin da ya musu ba. Mutane da yawa sun karɓi musulunci a dalilin Malam Haruna. Zan iya cewa wayansu ya san su, wayansu bai san su ba. Ko zuwa na Lagos na samu wannan labarin.
Cikin wata 2.
Cikin wata 2. Sannan kuma har yanzu ana kai wayansu, kuma har yanzu suna kan karɓar addinin. Sannan shi ma Malam Adamu, akwai wani hiran nan taɓa ji an yi da shi, ya ce akwai wani fim da ya ina ga Halil Kitab in ba zan manta ba. A dalilin wannan fim ɗin mutane da yawa sun musulunta. So magana nake so na faɗa, fahimta na, abin da ya sa yawanci malamai suke yawan sukan harkar fim, abu ɗaya ne zuwa guda biyu, shine ma'amala tsakanin mata da maza. Babu wani abu bayan wannan, wanda ƙur'anikali wannan haramun ne. Mace baliga da namiji baligi wanda kuma ba muharramanta ba su yi ma'amala ko kuma su keɓe a wuri ɗaya. Duk wanda zai soki shirin fim, za ka ji wannan dalilin kawai zai kawo maka. Ina ga Allah ne ya ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula, ya ce wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah war rasul. Ka kalma ta wa qarna fi buyutikunna, Allah ya ce mata su zauna a gidajensu. Wannan kalma ta mata ba wai matan aure ake nufi ba. In dai mace ta balaga, so abu na farko iyayenta za su killace ta. Sannan wata aya kuma suratul Ahzab da Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ga wa matanka, wa banatika, da ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minina, da kuma mata da ƴaƴan mu'minai, yudinina ilaihinna min jalabibin, duk inda za su je in za su fita su haɗu da wanda ba muharramin su ba, su rufe jikinsu daga sama har ƙasa. So idan ka duba matan Kannywood, irin yawanci dressing ɗin da suke, to yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake taimakawa yasa za ka ga ana yawan sukan su. Akwai matan da suke da kamun.